Kundin cinikayya, littafi na 34. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin kundin cinikayya, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda shikenan dai yanzu menene abun yi, cewar Umar. Kallon su Safira ta ce mafita ɗaya ce, shine mu fasa zuwa, shi mahaifin namu da kuma nurse ɗin da aka ce ta ceci mahaifiyarmu sai su zama hujja, domin ni gaskiya ba zan iya bayar da rayuwata wa 'yar prisoner ba. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kallon tara saura kwata Zaran ta bi Safira da shi ta ce, an gaya miki ni ma zan iya bayar da rayuwata a kanki ne? Ai ba suna na Saratu ba da zan zama asararriya da za ta ba da rayuwarta ga ke. Gwara gwara ma Amra zan iya bata tawa rayuwar, amma ke kam ko da wasa wallahi. Kallon su Amra ta ce, gaskiya ni ma ba zan iya shiga cikin wannan rijiyar da za ta kai mu cikin dajin nan ba. Mu haƙura kawai gaskiya, ta faɗa tana mai juyawa. Juyawa suka yi gaba ɗaya da zimmar za su tafi. Muryar Zara suka jiyo daga baya tana faɗin, ku dakata. Da sauri suka juya, da mamakin su suka ga ta hau kan rijiyar, zaro idanuwa gaba ɗaya suka yi waje, sannan suka ce, Zara, menene haka? Murmushi Zara ta ce, ba ku san irin tsananin ƙaunar da nake wa mahaifiyata ba, duk da cewar ban taɓa sanya ta cikin idanuwana ba, amma ina matuƙar ƙaunarta. To akan me yasa ba zan iya cetonta ba bayan ma ita ce wacce ta tsuguna ta haife ni? Idan har za mu iya juyawa mu tafi saboda an ce wai ɗaya a cikin mu zai iya mutuwa, to tabbas mu ɗin 'ya'yan bogi ne ba na gaskiya ba. Tana ƙara shi magana ta saki ƙara sannan ta faɗa cikin rijiyar. Ai da gudu su masu Amra suka ƙarasa wajen, yayin da su biyun suka riƙe hannuwan juna tare da hawa kan rijiyar suka faɗa ciki. Tsayawa su Suraj ɗin kawai suka yi suna bin rijiyar da kallo domin ba su iya hango komai da ke cikin wajen ba. Addu'a Suraj ya shiga yi cikin ranshi, ya Allah ka sa ba Zara ce za ta mutu ba. Yayin da su masu Umar da abin da suke sakawa a cikin rawunansu. Guri suka samu gaba ɗaya suka zauna, sai da suka ɗau lokaci mai tsayi suna yawo akan iskar rijiya kafin daga bisani suka faɗi a wajen gaba ɗaya a sume. A yayin da littafin da ke hannun Zara ya bada wani irin farin haske a lokacin. Sai da suka ɗau fiye da minti 10 kafin daga bisani Amra da Safira suka buɗe idanuwansu. Zaro idanuwa suka yi waje ganin daji mai matuƙar kyawun gaske. Wow, Safira ta ce yayin da tana mai ci gaba da bin dajin da kallo. Amra kuwa mai da kallonta ta yi akan Zara da ke kwance, sannan ta ƙarasa inda take tare da girgiza ta. A razane Zara ta farfaɗo tana mai faɗin, wayyo, shin ina raye ne ko na mutu? Kallonta Safira ta ce, da kin mutu zaki na ganin mu ne? Aikin banza kawai. Miƙewa tsaye Zara ta yi tana mai karkaɗe jikinta da kuma littafi da ke hannunta. Kallon su su biyun ta yi ta ce, an ce sai mun shiga dajin nan za mu fara buɗe littafin nan muna karantawa, shine zai dinga yi mana nuni ga hanyar da ya kamata mu bi. Ta faɗa tana mai buɗe littafin. Kamar jira ake ta buɗe littafin aka fara wata iri iska mai haɗe da guguwa, yayin da ko ina na dajin nan ya karaɗe da ƙura. Kallon Safira Zara ta yi ta ce, bakin ce kina da baiwar matsar da abu ba? To ki matsar mana da iskar nan. Kallon ta Safira ta ce, ke ni fa bana jin abin da kike cewa, iska yayi yawa bana jin ki. Kama kunnen ta Zaran ta yi da ƙarfi, nan Safiran ta saki ƙara mai ƙarfi jin irin riƙon da Zaran ta yi wa kunnen nata. Ƙara Zara ta saki ƙwalla a kunnen Safira ta ce, kina ji na? Na ce tunda kina da baiwar matsar da abu, ki matsar da wannan iska, kin ji ko baki ji me na faɗa ba? Ta faɗa a tsawace. Na ce kin ji ko baki ji ba? Na ji, na ji, amma ba zan iya ba gaskiya, cewar Safira. Sakar mata kunne Zaran ta yi ta ce, kina nufin ma ba za ki iya ba kenan? To wallahi sai kin yi, tunda kika furta cewar kina da wannan baiwar sai kin matsar da iskar nan gefe, idan kuma ba haka ba sai na yi miki shigin duka a nan wurin. Jin hakan yasa Safiran ta gyara tsayuwarta sannan ta haɗa hannayenta guri guda tana mai tura su gaba, sannan a hankali ta fara ware hannayen nata. Nan take iskar ta washe kamar ma bata taɓa zuwa wanzuwa a wurin ba. Ajiyan zuciya gaba ɗaya suka sauke, sannan Amra ta dube su ta ce, maza maza ku taho mu yi abun da yake gaban mu, ba ma da isasshen lokaci. Duban cikin littafin Zara ta yayin da su Amra su ma suka fara inda Zara take tare da zubawa littafin nan idanuwa suna kallo. A cikin littafin Zaran ta ga an sa, barkan ku dai ƴan uku, kafin ku gaida ku kai ga kun fara tafiya dole a cikin ku ɗaya ta yi muku jagorar tafiyar ku. Kallon juna su ukun suka yi yayin da Amra ta ce, wace ce za ta yi mana jagora a cikin mu? Kallon Zara Safira ta yi ta ce, tunda da yake ce Mai riƙe da littafin, dole ke ce zaki mana jagora. Kallon kanta Zaran ta ita ce, ni kuma in karanta littafin sannan kuma na yi jagora? San ma ba zai yiwu in haɗa abu guda biyu ba. Ku fa kuna da baiwa a cikin ku, ya kamata a zaɓi wacce za ta yi jagora, amma ba wai ni da nake nan bani da baiwa ba. A'a Zara, tabbas ke ce kika fi cancanta da ki mana jagora, mu kuma za mu dinga kawar da duk wani abu da zai kawo mana hari, cewar Amra. Girgiza kai Zara ta ce, tom kenan, ta faɗa tana mai mai da kallonta akan littafi. A cikin littafin ta ga an sa ku miƙe kan hanyar da kuke, kada ku tsaya ko ku karkace har sai kun ci karo da bishiyar tsamiya. Jin hakan yasa Zaran ta tsaya a gaba, yayin da su biyun kuma suka tsaya daga bayanta. Nan suka fara tafiya cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Mu yanzu zaman me muke a nan? Cewar Aliyu. Amsa Suraj ya bashi da cewa zaman jiran su mana. Ka san yaushe ne za su dawo? Ba fa lallai su dawo yau ba, cewar Umar. Kallon su Suraj ɗin yayi yace, to ku taho mu je mu bar mu ci abinci sai mu huta ko? Ya faɗa yana mai nufar inda motarsa take. Nan su Aliyu suka bi shi a baya. Shiga cikin motar suka yi tare da barin harabar wajen gabaki ɗaya. Yallaɓai, zamanka a ce na yanzu ya ƙare, domin ko 'ya'yanka sun tafi nemo hujjoji kuma za a dawo da shari'ar matarka. Cikin farin ciki Alhaji Abdullahi ya miƙe tsaye daga kan kujerar da yake. MK, ina nufin Mubarak, da gaske kake wannan maganar? Murmushi MK ya ce, yau dai kan ka kira ni da cikakkiyar sunana, ai ka san ma ba zan taɓa yi maka ƙarya ba. Yanzu muka samu mun ma kusa isa gurin garin Jigawa kenan, muna tare da DPO, shi zai taimaka mana, sannan dole mu samu ƙwaƙwaran lauya wanda zai tsaya mata a gaban kotu. Don haka yanzu ka shafa wa zuciyarka ruwan sanyi, domin gaskiya ta kusa ta yi halinta. Lokacin gwamnan Musa yanzu lokacinsa ya riga da ya ƙare, ya riga da ya yi duk abin da ya kamata ya yi, ya gama. Cike da farin ciki Alhaji Abdullahi ya ce, ka san yadda nake ji yanzu kuwa? Da faɗa min wannan zancen ji ne tamkar an yi min albishir da gidan aljanna. Yanzu nan zan fara shiryawa na dawo Najeriya. Yana kaiwa nan ya katse wayarsa cikin kwanciyar hankali. Mintuna kalilan su Suraj suka ɗauka kafin suka isa ga fada. Shiga cikin masarautar yayi yayin da fadawa suka nufi inda Suraj ɗin suka yi fakin, yayin da suka tsuguna a wurin. Fitowa su Suraj suka yi, suna ganin ya fito suka fara yi wa Suraj kirari. Wane ne idan ba ɗan sarki ba, mai jirin sarauta da halin mazan jiya, wanda mulki ke bin sa kamar inuwa, mai hangen nesa fiye da hasken rana, ɗan jarumi mai sulhu da yaƙi, mai murya ɗaya da tafi ƙarfin ganga, mai fuska ɗaya amma zuciya kamar zinariya, gatan talakawa, garkuwar masarauta wanda ma ba a yi kamar sa a gaban tarihi ba. Murmushi Suraj ɗin yayi yayin da ya dube su ya ce, wannan kirarin naku kaɗai ya isa ya tsuma zuciyar mutum. Murmushi Umar ya ce, dole wannan kirarin ya tsuma zuciyar mutum kamar ruwan sama a tsakiyar hamada. Yana shiga kai tsaye zuciya ba tare da izininta ba. Yana tayar da jarumta da tunani cikin zuciyar mai sauraro a lokacin. Kirarin da ke ɗaga gwiwa ya sa mutum ya manta da gajiya, maganar da ma ba a faɗa ba an faɗa ne don rai kawai. Murmushi gaba ɗaya suka yi yayin da suka shiga kai tsaye cikin falo. Nan suka tarar da kowa a zaune. Mamaki ne kama Suraj ganin family gaba ɗaya a zazzaune. Daga nesa Suraj ya hangi Zubaida ta yi shaɓe-shaɓe da hawaye. Cikin zuciyarsa ya ce, me kuma Zubaida take a masarautar nan? Kallon su ya ce, menene abun da yake faruwa? Jin muryarsa ya sa gaba ɗaya suka juyo suna mai fuskantar sa. Murmushi mami tai tana mai faɗin, sannu da zuwa ran uwar gida. Idon idaniyata, hasken zuciyata, ka dawo lafiya kamar yadda na roƙa? Ɗana mai kamanni da mahaifinsa, mai tafiya cikin natsuwa, mai dawowa da albarka, na haife ka da ƙauna, na raine ka da addu'a, ka dawo kamar alfijir mai ɗauke da rahama. Allah ya ƙara maka lafiya da daraja domin ka fi ƙarfin sharri. Kallon mami Suraj ɗin ya ce, wannan kirarin mami kamar wanda na yi shekara bana gida. Tsaki Gimbiya Saratu ta ja tana mai rabka tagumi ta ce, mu da idan ba za a faɗa mana dalilin da yasa aka tara mu a nan ba, za mu tashi mu tafi, domin ba zaman banza muka zo yi nan ba. Kallon Suraj mai martaba ya ce, Suraj, ƙara sunan ka ji. Ƙarasowa wajen su Suraj ya ce, gani ya shugabana, ya faɗa yana mai zama akan hannun kujera. Kallon sa mami ta ce, baka ga Zubaida a zaune ba? Mai da kallon sa ya akan Zubaida tare da kawar da kansa sannan ya ce, na ganta, menene abin da ya faru? Na ga ma har da su Uncle Sadiq iyayenta a zaune, fatan dai babu wata matsala da ta faru. Murmushi Uncle Sadiq din yayi ya ce, babu abun da ya zaunar da mu face alkhairi. Kallon sa mami ta ce, kai farin ciki ɗana, Zubaida ta ce a shirye take za ta aure ka, yanzu haka ma kuka take na tsoron kada ka ƙi amincewa. Ta ɗauka.
Ko kai da Zara kuna soyayya ne a lokacin da ta gan ku a asibiti, sai daga baya kuma ta ga ba haka ba ne. Ta yi muku rashin fahimta ne. Yanzu abin da za a yi shine muna fara shirye-shiryen saka muku rana kawai a ɗaura muku aure, tunda kai ma kana son ta, kuma kaga 'yar kawun taka ce, bai kamata ka watsa musu ƙasa a ido ba. Furzar da iska mai zafi Suraj ɗin ya yi waje, a sannan ya miƙe tsaye tare da bin gabaki ɗayansu da kallo ya ce, inda wasu ke cikin matsala suna neman hanyar da za su warware matsalolinsu ba su samu ba, shine kuma yanzu za ku zo min da maganar auren wata Zubaida, to ni sam ba na son ta. Jin kalaman Suraj kowannensu ya yi tamkar saukar aradu. Me kake nufi? Kamar ya baka son ta? Ba da soyayya kuke ba a da? Cewar mami. Kallon mami ya ce, ni san ma ban taɓa soyayya da Zubaida ba. Asali ma ita ce wacce ta dinga nanike min har ta zo ta faɗa miki cewar ni ɗin saurayinta ne. Ke kuma mamin kika yadda saboda kina ganin hakan yana da kyau, zai ƙara danƙon zumunci tsakaninmu da Uncle Sadiq. Ni ban taɓa ji a raina ina son ta ba. Fashewa da kuka Zubaidan ta yi yayin da kuka ga baki ɗaya ciccinye ta. Wallahi mami ƙarya yake yi, ke ma kin san ba zan taɓa zuwa na yi miki ƙarya ba. A lokacin muna ƙasar London ma har club yake zuwa shi da wannan abokin nan nashi Umar, domin na taɓa ganin su a can kuma 'yan mata suke zuwa kulawa. Zaro idanuwa waje ga baki ɗayansu suka yi, a yayin da Gimbiya Saratu da Talatu suka kalli juna suna mai kwashewa da dariya tare da faɗin, an yanka ta tashi, dama an ce ramin ƙarya ƙwararre ne, ashe har club yana zuwa, idan ya zo nan kuma ya dinga nunawa kamar babu abun da ba wanda ya kai shi addini, ba wanda ya kai shi kamewa. Miƙewa tsaye mami ta yi hawaye kan kuncinta ta ce, Suraj, ka faɗa min cewar maganar da Zubaida ta faɗa ƙarya ne ba gaskiya ba. Suraj, wannan ba ita ce tarbiyyar da na ɗora ka a kai ba. Dama abin da kai da abokinka kuke zuwa aikatawa kenan a London, shi yasa idan an ce ka dawo gida sai ka ce min wai kana da ayyuka da yawa da kake yi. Dama wannan shine ayyukan da kake tsayawa kai a can. Girgiza kai Suraj yayi yayin da hankalin shi yayi matuƙar tashi ganin hawaye akan fuskar mahaifiyarsa. Mami, mami dan Allah ki saur. Bai karasa magana ba ya ji mamin ta daka masa tsawa yayin da ta ɗaga hannuwa ta kwashe shi da mari. Dafe fuskarsa Suraj ɗin yayi karo na farko a rayuwarsa da mahaifiyarsa ta ɗaga hannu ta mare shi. Farin cikin wajen su Gimbiya Saratu ai kuwa ba zai kawo ba, kamar ma su shiɗe su nutse a ƙasa tsabar daɗi a lokacin. Ka yi min shiru Suraj, ban taɓa zaton da irin wannan abun zaka saka min ba a matsayina na mahaifiya a gare ka. Kai ne ɗana ɗaya tilo da Allah ya bani, baka taɓa tambaya ta abu na hana ka ba, akan me zaka watsa min ƙasa a ido? Kallon Suraj Umar yayi yace, kai Suraj menene haka? Me yasa ba za ka gaya musu gaskiya ba? Girgiza kai Suraj yayi yace, a'a Umar, kawai kai shiru. Kallonsa Umar ya ce, wallahi ba zan iya kallon hakan na faruwa ba in yi shiru, ba zan taɓa aikata haka ba. Ni na san inda muka je, ni na san me muka yi, kuma ba laifi muka je nema ba. Kana rayuwa da gaskiya, kuma yanzu kuna son ku ɗauke masa sunan da bai cancanta ku ɗaura masa ba. So kake ta yanke yardar da take a gare ka? Kana da zuciya mai taushi, ba za ka iya jure ganin mahaifiyarka ta daina yarda da kai ba. Kada ka je ka jefa kanka a cikin duhu saboda zargin da babu tushe a shi. Ni abokinka ne, kuma sai na tsaya tsayin daka har ku su gane gaskiya. Mayar da kallonsa Umar yayi akan mutanen falo ya ce, ku saurare ni da kyau, zan sanar da ku wani abun da ba ku sani ba. Ba don ina so na shiga maganan nan ba, amma gaskiya bata da murya, sai wani ya bata. Wanda kuke zargi na san shi, na san yadda zuciyarsa take. Wallahi ba irin waɗancan mutane ba ne. Mun tafi wuri guda, mun dawo lafiya a tare, ba mu taɓa wani abu da zai jawo mana sharri ba. Kuna so ya zauna yana kallon mahaifiyarsa ta daina dariya saboda abun da bai aikata ba? Kuna so ya ga mahaifinsa yana shakkarsa? Shi Suraj wani mutum ne da idan ya ce maka na rantse, sai ka ji gaskiya na fitowa daga numfashinsa. Suraj, kada ka bari shiruna ya zama dalilin ɓarnar rayuwarka. Idan kun kasa yarda da shi, to ku yarda da ni. Na fi so a yi min hukunci domin duk laifina ne. Ba zan iya bari ana tuhumar ka akan abin da baka aikata ba. Bara ku ji, ni ɗin nan jami'i ne a ƙasar London, kuma asibitin da Suraj yake aiki an kawo wata yarinya ƙarama 'yar shekaru 12, an kawo ta cikin jini. Yayin da aka yi mata aiki aka tarar da cewar wani ne ya yi mata fyaɗe. Jinin yarinyar ya zuba sosai har ta kai ga ta ba ta iya numfashi. Daga nan kuma yarinyar bata ƙara motsi ba. Su Suraj suka tarar da cewar ta mutu.
Hakan ya sa ran Suraj ɗin bai yi masa daɗi ba, har ma ta kai ga ya kasa ɓoye damuwarsa ya sanar da ni halin da ake ciki. Na ji babu daɗi game da rashin adalci da aka yi mata, hakan ya sa na yi masa alƙawarin sai na kama wanda ya aikata mata haka. Mun samu bayanai daga wajen iyayen yarinyar yayin da suka sanar mana da cewa yana zuwa club sosai. Nan suka ba mu hoton mutumin muka tafi club. A lokacin mun ga Zubaida tana ta bibiyar mu, hakan ya sa Suraj ya yi kamar yana kula 'yan mata a cikin club ɗin saboda Zubaida ta ji ba ta son shi. Ganin Suraj da Zubaida ta yi sai ta yi tunanin cewa yana bin matan banza ne. Nan ta tafi tana tafiya kuma muka kama mutum yayin da muka miƙa shi wa 'yan sanda. Ya ci duka sosai yake sanar mana da cewa ba wai kama yarinyar yayi ba, siyar masa da yarinyar aka yi, aka aiko masa da ita tun daga ƙasar Najeriya. A lokacin da na ji hakan na yi mamaki sosai, na fara bincike akan wane ne yake sakawa ake aiko da yara ƙanana ƙasashen waje ba tare da sun ci masa komai ba. An hukunta mutumin bisa laifi da ya aikata. Na yi ta bincike akan wane ne yake sakawa ake aiko da yara amma ban samu ba. Hakan ya sa ni da Suraj muka ce za mu koma Najeriya sannan mu yi tamkar ba mu san ma juna ba. Yayin da za mu dinga bincike akan wane ne yake safaran yara. Amma daga ƙarshe yanzu sai na gano cewar mahaifina ne yake sanyawa ake yin hakan. Na ji babu daɗi da na gano hakan, amma shi Suraj ba wai mutumin banza ba ne, shi ɗin waliyi ne. Ajiyan zuciya gaba ɗaya suka sauke sannan mamin ta ce ka yi haƙuri Suraj, na yi maka muguguwar fahimta. San ma ban yi maka adalci ba da har ban tsaya na tabbatar da mecece gaskiya ba kuma na yanke hukunci a kanka. San ban cancanci zama uwa a gare ka ba. A'a mami, san ma ba laifinki ba ne, laifina ne nan da ban sanar da ke hakan ba tuntuni. Ki yi haƙuri na sanya hannunki ciwo ta hanyar mari da kika yi, cewar Suraj. Kallonsa Zubaida ta yi ta ce ka yi haƙuri ya Suraj, ni ɗin nan shashasha ce. Kishi ne ya hana ni tambayar ka me ka je yi a can, amma dai ba za ka ƙi aure na ba ko? Kallon ta Suraj ya ce ba zan taɓa auren ki ba domin ba na son ki. To idan baka aure ta ba wa za ka aura Suraj? Girman ka ne fa. Ya kamata ka yi wa kanka faɗa. Idan baka son ta to wa kake so? Cewar Gimbiya Saratu. Mai da kallon sa ya akanta sannan ya ce ya kamata ki girmama ki kama girman ki. Wannan ba abun da ya shafe ki ba ne. Wannan rayuwa ta ce kuma ina da ƴancin yin abun da raina yake so. Ni kawai dai na ce muku bana son Zubaida kuma ba zan aure ta ba. Ya ƙarshe magana yana mai barin wajen sannan ya nufi faɗinsa. Tun ɗazun muke tafiya har yanzu ban ga wata bishiyar tsamiya ba fa, cewar Zara wacce gaba ɗaya ta bi ta kiɗime ta fita a hayyacinta. Daga nesa su Amra suka hangi bishiyar tsamiya sai sheƙi take tamkar gwal. Dafa Zara Safira ta yi ta ce kin ga bishiyar a can. Nan Zaran ta bi inda Safira ta nuna da ido, washe baki Zara ta yi ta ce la aiko ga bishiyar tsamiyar, ta faɗa tana sunnar da kanta suna ƙarasawa wajen. Ganin suka yi an caka wuƙa a jikin bishiyar. Kallon littafin suka yi domin ganin menene na gaba. A cikin littafin aka rubuta cewa wacce ta fara zuwa duniya a cikin ku za ta zauna a jikin bishiyar sannan ta cire wuƙan jiki ta yanki hannunta, jini ya zuba a jikin bishiyar. Take gaban Zaran ya yanke ya faɗi, nan ta dubi Safira ta ce ke ce kika fara zuwa duniya, maza ki je ki abun da aka ce. A'a kin manta ke ce fa kika fara zuwa duniya, dan haka maza ki je ki, cewar su Safira. Ajiyan zuciya Zaran ta sauke sannan ta ce kenan dai kuna nufin ni ne zan je? Kuma duk abin da ya faru da ni ya faru kenan an ci banza? Dama ke Safiran nan na fuskanci cewa ba so na kike yi ba, burinki shine kawai ki ga ma na sheƙa, to ta Allah ba taki ba. Kallon ta Amra ta ce kada ma ki damu, muna nan tare da ke, za mu kare ki. Insha Allahu Allah zai kare ki, za mu baki kariya. Jin hakan yasa Zaran ta haɗe yawun bakinta sannan ta miƙa wa Amra littafin hannunta tare da nufar inda bishiyar take. Zama ta yi akan bishiyar sannan ta zaro wuƙar jikin bishiyar. Rintse idanuwanta ta yi kana ta saita wuƙar saitin hannunta. A hankali ta yanke kanta tana mai sakin ƙara. Nan take su biyun nan su ma suka saki ƙara a tare. Nan da nan jini ya fara fita daga hannun Zara yana mai ɗiga a jikin bishiyar. Take bishiyar ta fara girgiza da sauri Zaran ta tashi daga jikin bishiyar tana mai ja da baya baya.
Cikin tsantsar mamaki suka ga bishiyar ta tsage gida biyu yayin da ta ƙone kurmus. Nan take ƙadangaru suka fara fitowa daga jikin bishiyar nan. Zaro idanuwa suka yi waje suna mai ja da baya cikin tsoro. Da sauri Zara ta karɓi littafin da ke hannun Amra, sannan ta duba menene abu na gaba bayan wannan. A cikin littafin kuwa ta ga an saka, "Kada ku sake ku ji tsoro, domin kuwa da rauninku za su yi amfani. Kada ku tsaya jira, maza ku ci gaba da tafiya." Kallon su Zara ta yi ta ce, "Maza ku taho mu ci gaba da tafiya." Ta faɗa tana mai yin gaba. Ganin hakan yasa suka yi saurin binta a baya. Tafiya suka shiga yi ba tare da tsayawa ba. Cikin zallar gajiya Safira ta dube ta ce, "Ku tsaya mu huta, wallahi na gaji, gashi ina matuƙar jin yunwa sosai." Tsayawa Zara ta yi yayin da daga nesa suka hangi wata kogo mai matuƙar girman gaske. Kallon su Zara ta yi ta ce, "Ina tunanin fa cikin kogon nan za mu shiga, ku taho mu je, daga nan sai mu huta." To, duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne naku Sadiq Namiji One.